Hakika komai yayi zafi maganinsa Allah, kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Waɗannan maganganu haka suke, babu kokwanto a cikinsu. A jiya ne dai tsohuwar jarumar Kannywood Ummi Zeezee ta wallafa wani abin firgici a shafinta na Instagram wanda ya yi matuƙar tada wa 'yan uwa da abokan arzikinta hankali.
Na ga duhu na haƙuri.
Jarumar dai ta wallafa ne cewa za ta kashe kanta, sai dai kuma bata bayyana dalilin da yasa har take tunanin yin wannan aika-aika ba.
Ina murna.
Kuma Ummi Zizin ta yi wallafar ne a cikin harshen Turanci, kamar yadda za mu kawo muku yanzu. Wannan kuma shine kai tsaye kamar yadda muka ɗauko daga shafin jarumar, inda ta rubuta cewa, "These days, I live a miserable life to the extent that I want to commit suicide. But please, none of anybody should ask me why. All I need from you people is prayer." Wanda da Hausa kuma jarumar cewa ta yi, "A wannan kwanakin ina cikin wani irin matsanancin ƙunci wanda har ya kai ina tunanin zan kashe kaina. Amma don Allah kar wani daga cikin ku ya tambaye ni dalilin da yasa zan yi hakan. Kawai abin da nake nema daga gurin ku shine addu'a."
Ya hana bacci aiki da
To bayan jarumar ta wallafa wannan al'amari ne sai mutane suke ta yi mata magana ta kwantar da hankali, ciki kuwa har da Kannywood Film Magazine, inda suke cewa, "Rayuwa sai haƙuri Zizi, komai mai wucewa ne, we love you." Inda ita kuma Maryam Booth take cewa, "Tawakkul big sis, sending my love and prayers."
Za ta gwada mini sona da ta.
A ranar 18 ga watan uku da ya gabata, tsohuwar jarumar ta tuna da rasuwar mahaifinta har ta yi mai addu'a akan shafin nata na Instagram. To wani ɗan nazari da muka yi akan wannan al'amari shine, jarumar ta yi amfani ne da hoto guda ɗaya a yayin da ta yi maganar rasuwar mahaifinta da kuma wannan magana da ta yi yanzu cewa za ta kashe kanta, kamar yadda za mu nuna muku yanzu domin ku tabbatar. Wannan kuma shine wallafar da Ummi Zizin ta yi akan shafin nata na Instagram, wato a ranar 18 ga watan da ya gabata. Kuma wannan wallafa ta yi ta ne akan rasuwar mahaifinta, inda take cewa, "It has been so long that I haven't looked this angry, which is the reason why is that my father complete exactly 4 years today since he passed away. Rest in peace, Baba. I love you and I miss you every day." Wanda a taƙaice kuma abin da take cewa da Hausa shine, "Yau shekara 4 kenan cif da rasuwar mahaifina tun bayan rasuwarsa. Allah ya ji kanka baba. Ina son ka kuma ina tunawa da kai a kowace rana."
Ya ta gari na asiri.
Wannan kuma ita ce wallafar da jarumar ta yi wadda take cewa za ta kashe kanta. Idan kuma kuka lura, za ku ga wannan hoto da ke nan ya yi kama da wancan hoto da ta wallafa akan rasuwar mahaifinta.
Zama matata.
To abin tambaya a nan shine, me yasa jarumar ta yi amfani da hoto ɗaya akan waɗannan wallafa guda biyu? Shin ko wannan kalamin da ta yi na cewa za ta kashe kanta yana da alaƙa da tuna mahaifinta ne wanda Allah ya mai rasuwa?
Rahama a gare.
To ko ma dai menene, muna roƙon ki Ummi da ki yi haƙuri, ki daina ma wannan tunani na kashe kai, domin duk wani musulmi da ya kashe kansa da gangan, to babu abin da zai riska a lahira face tsantsar azabar Ubangiji. Sannan kuma idan Allah ya jarrabi bawansa da wani al'amari, sai kuma bawan ya yi haƙuri ya fawwala wa Allah komai, to tabbas zai samu mafita. Domin wannan alƙawari ne na Allah da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa yana tare da masu haƙuri.